Ƙasar Jamhuriyar Nijar ta tura ma aminiyarta agaji na gaggawa ɗauke da tankoki na mai kimanin 100 wanda ta aika musu domin kwantar da tarzomar da take a ƙasar a wani yanayi da ake fuskanta na ƙaramcin mai wanda ababen hawa suke amfani da su, wanda har ya kawo tsaiko na aiki a cikin ƙasar da ma dakatar da karatu. A inda muka samu rahoto, a ranar jiya Laraba shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani ya tayar da tankoki kimanin 100 zuwa ƙasar ta Mali, wato Bamako, inda jami'an tsaro suka yi ma motocin rakiya zuwa babban birnin ƙasar domin kaucewa barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai akan hanya, inda aka haɗa su da jami'an tsaro da kuma jirgi wanda ya yi musu jagora har zuwa ƙasar ta Mali. Baya da haka kuma ƙasar ta Mali ta nuna farin cikinta da jin daɗi bisa wannan ɗauki na gaggawa da aka kawo mata a wani yanayi da take fuskanta na ƙaramcin mai. Baya da haka kuma ƙasar ta Mali tana ci gaba da lalubo hanyoyin da za ta samar wajen tabbatar da tsaro mai inganci da kuma isar da duk wasu tankoki wanda suka yi lodi daga kowace ƙasashe zuwa babban birnin ko kuma faɗin ƙasar sun iso lafiya ba tare da fuskantar wata barazana ba. Ga wanda bai sani ba dai, ƙasar Mali tana fuskantar karamci na mai, wanda dalilin hakan ya sanya wato wasu direbobi suka dakatar da shiga ko kuma tafiya da mai da wanda suke ɗaukowa daga ƙasar Cote d'Ivoire zuwa ƙasar, bayan da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ringa buɗe ma tankoki na mai wuta lokacin da suke ƙoƙarin shiga ƙasar ta Mali. Baya da haka kuma ƙasar ta Mali ta ɗauki aniya da ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakai ba don komai ba domin samar da zaman lafiya da tabbatar da cewa duk wasu motoci wanda suka lodo wannan mai zuwa ƙasar ta Mali sun isa lami lafiya. A wasu 'yan kwanaki da suka gabata dai ƙasar ta fuskanci wata barazana daban-daban wanda suka hada da kungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ringa buɗe ma motoci na tankoki wuta, wanda hakan ya sanya direbobin suka wato yi saranda akan cewa za su dakatar har lokacin da ƙasar ta Mali za ta ɗauki kwakwaran mataki ko ta ware wata tawaga ta musamman ta jami'an tsaro wanda za su ringa yi ma direbobi rakiya har zuwa cikin ƙasar. Sai dai ƙasar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, a halin yanzu tana ɗaukar kwakwaran matakai da wasu bayanai masu ke nuni da cewa an ware wata tawaga ta musamman wadda za ta ringa kula da wannan ɓangaren, wato duk lokacin da motoci masu ɗauke da wannan ma'adi, wato ruwa ko kuma masu ɗauke da mai wanda ake amfani a cikin ƙasar suke ƙoƙarin shigowa, za a ringa yi musu rakiya, wato tawaga ta musamman wadda ƙasar ta ware za ta ringa yi musu iso lokacin shigowarsu har lokacin da za su ringa komawa. Wannan wani yaƙi ne ko kuma wani salo ne na sanyawa a rikirkita ko kuma kawo ci baya ga goyon bayan da al'umma suka yi ma gwamnatin General Assimi Goita. Amma duk da haka al'ummar ƙasar ta Mali sun ce sun ji sun gani, babu wani abu wanda zai sanya su sauya ra'ayinsu akan goyon bayan da suka yi ma gwamnati. Kuma sun tabbatar da cewa wannan ƙalubale ga baki ɗaya ƙasa take fuskanta, saboda haka babu wani dalili wanda zai sanya su juya ma ƙasar baya. Baya da haka kuma sun ma nuna farin cikin su bisa yadda suka ga shugabanni sun ɗauki ƙwararan matakai cikin 'yan ƙanƙanin lokaci ba don komai ba domin daƙile kowace irin barazana da ƙasar za ta iya fuskanta. Kowa dai ya sani dai mai a halin yanzu a rayuwar ɗan adam ta yau da kullum a cikin ƙasa abu ne wanda ba za a taɓa tafiyar da rayuwa ba tare da shi ba. Lokacin da ƙasar ta ga wannan abu ya citira ko kuma ya kai wani babban mataki wanda ba za a iya kwantarolin shi ba, ƙasar ta Mali ta yanke shawarar dakatar da duk wasu ayyuka na gwamnati, inda daga ciki shine ta dakatar da karatu har zuwa lokacin da wannan al'amarin ya daidaita. A ɓangare ɗaya kuma wasu bayanai sun yi nuni da cewa tuni tawaga ta farko da ta taso daga ƙasar Cote d'Ivoire ta samu isowa daga asuba zuwa yau da safe, kimanin motoci 600 na mai, wato tankoki 600 na mai suka shigo ƙasar ta Mali. Kuma za a rarraba wannan tankokin zuwa station na faɗin ƙasar baki ɗaya domin ya kasance wannan ƙalubale da ake fuskanta na karamcin mai an fice da shi. Wannan kuma an tabbatar da cewa wannan wato wannan sitan inda suka shigo za su kawo sauƙi kuma wannan wahalhalu za su rage. A ɓangare ɗaya kuma idan muka diba dai ƙasar tana da wato reserve ko kuma ma'aji na mai wanda take tara shi. To kasantuwar an daina shigowa da shi, duk abin da ake iba to dole ya ƙare. Hakan ya sanya duk wani tanadi da ƙasar ta yi na fuskantar irin wannan abu har ya ƙare. Amma a halin yanzu an tabbatar da cewa komai ya fara daidaituwa, musamman ma yadda motoci kimanin 700, wato da guda 100 wanda shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani ya tura a matsayin agaji, da kuma guda 600 wanda jami'an tsaron suka yi ma iso suka shigo cikin ƙasar a halin yanzu. Tabbas wannan ba abin farin ciki ba ne ba, duk wani abin ƙalubale wanda ƙasashen mu musamman ma na yankin Sahel za su fuskanta abin bakin ciki ne da jimami. Mun kawo wannan rahoto ne domin wasu daga cikin mabiyan mu ba su san abin da yake faruwa ba, suna dai gani ana ta yayyaɗawa a kafofin yaɗa labarai. Sai kuma ƙaramin jan hankali wanda ya kamata mu kanmu 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar mu ɗauki darasi akan wani abu.
Kowa ya gani da yadda ƙasar ta Mali take taro na taro da kowane ɓangare, wato duk lokacin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka juya wani ɓangare, ƙasar sai ta nuna ƙarfi da kuma ƙarfin hali akan ta murƙushe su a wannan ɓangaren. Wannan hakan yake nuni da cewa mu kanmu al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar mu kasance cikin shiri, domin wannan mutanen suna da mummunan shirye-shirye a kanmu. Saboda haka mu ci gaba da addu'a kuma mu tabbatar da cewa duk abin da muke muna yin shi ne domin san ƙasa da neman goyon bayan da koya ma shugabanninmu baya. Babu wani ƙalubale wanda zai sanya mu fuskanta ko kuma wani abu wanda zai sanya mu canza ra'ayi. Tafiyar Patrie ou la mort, wannan mu muka gani, ra'ayinmu ne, kuma mun tabbatar da cewa abu ne shi kaɗai ne mahuta. Idan har muka juya baya daga wannan al'amari, to zai zamanto mun gudu mun bar ladan mu. Kamar yadda muka yi ta fuskantar ƙalubale a farko, za mu ci gaba da jurewa har lokacin da za mu samu mahuta akan wannan al'amari. Saboda haka muna ƙara kira ga al'ummar mu mu ci gaba da goyon baya, muna addu'a, muna fatan alkhairi ga shugabanninmu. Insha Allahu sauƙi na tahi a cikin ƙasashen mu.
Zan gangara a ƙasar Mali. Kun san shirin daban-daban na Mu Lura Mu Gane da filin Tokaji? Waton muna da 'yanci mu tabo ƙasashen nan guda biyu wanda muke cikin shafi ɗaya, tafiya ɗaya, manufa ɗaya, tsintsiya maɗarminki ɗaya. Ƙasar Mali a ɗan makonni da suka wuce ta fuskanci ta'addanci wanda ya shafi waton tanki-tanki na motoci manya masu ƙoƙarin kai ma ƙasar Mali man fetur. Kun san Mali, daga nan Nijar mukan aika ma Mali waton tankoki sitar-sitar na man fetur. Wataƙila daga wata ƙasa kuma ana aiko mata. Amma bisa kan al'amarin ta'addanci da kuma manufar da aka sa gaba a gurfanar da ƙasar Mali, waton 'yan ta'adda sukan samu a wani lokaci a cikin convoy na wannan tankokin a samu wasu 'yan ta'adda su zo su halbe tanki. Kun san tankin da ke ɗauke da mai, idan aka sa masa kartushi ɗaya, gaba ɗaya ke kamawa da wuta. Ƙarshenta waton ita da kanta sitar ta baya ita ma ta kama da wuta. Wannan ya sa ƙasar Mali ta samu ƙaramcin man fetur a gidajen mai daban-daban. Mun yi Allah wadda da wannan, kuma kada ku shagala. Sojojin haɗin gwiwar ƙasashen AES suna matuƙar ƙoƙarinsu domin su tsaye da irin wannan abu, sai dai abin ne sai an tashi tsaye, ba ƙariya za a yi ba a yanzun nan, sai mun ci gaba da kokowa bisa kansa. To amma ina ruwan Allah, ƙasashen na AES muna da haɗin gwiwa da wasu ƙasashe wanda ba a tsammani. Waton a jiya na yi kallon talabijin, na gani shugaban haɗin gwiwar ƙasashenmu na Confederation na AES, saboda ya kamata mu dinga bashi wannan galaba, wannan shine presidentin Confederation namu, General d'Armée nake son cewa Assimi Goïta, ya sadu da wata tawaga da ta fito ƙasar Rasha. Sun tattauna da shi. A lokacin da kakakin ya fito, abin da ya maganta bisa kansa cewa shine sun zo ne su tattauna da ƙasar Mali ganin ta kaka ne ƙasar Rasha za ta dinga a nata gefe kama ƙasar Mali man fetur. Jama'a mu lura mu gane, ina ruwan Allah. A yanzu za a yi ƙoƙarin a ba Mali mai daga ƙasar Rasha, daga ƙasar Nijar da wata ƙasa kuma. Wannan zai kawo ƙarshen makirtattu wanda suke nan suna so su halbe wato sitar-sitar na man fetur a ƙasar Mali. Jiya ne aka yi wannan, kuma kakakin ya zo ya magana bisa ababe da dama da suka shafi wato hulɗa tsakanin Mali da ƙasar Rasha. Wato na ɗauko wannan shafin ne jama'a saboda mu lura mu gane abinda ya taɓa ɗan uwanka, tilas kai ma ka yi magana. Mali ita ce a yau take ɗauke da présidence ta Confederation ta AES. An tada mata ƙayar baya fiye da inda kuke tsammani. Assimi Goïta an tada masa ƙayar baya fiye da inda kuke tsammani.
Wato mu kuma a matsayinmu na Jamhuriyar Nijar, membre na Confédération des États du Sahel, in sha Allahu, ba za mu yarda ba ƙasar Mali ta faɗi, ba za mu yarda ba ƙasar Mali ta yi rashin man fetur. Mun ɗauki mataki daga ƙasar Nijar, za mu ci gaba da aika ma Mali tanki-tanki, sitar-sitar na man fetur. Ba wani ya gaya mini ba, amma na fi da shakka Abdurrahman Tchiani ba za a yarda ba, za a ci gaba da aika ma Mali man fetur. Abin da ake so a gurfanar da ƙasar Mali, saboda ita ce ke da présidence kin namu a yau. Wannan kunya ba za a yi ta ba, in sha ma Allahu. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana daga nan Amurka.